من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah maɗaukakin sarki ya maimaita mana wannan zama mai albarka wanda muke karatun littafin Risala ƙarƙashin jagorancin Khalifa Shehu Ibrahim Abagwani. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bashi lafiya, da kuma ma'aikatan wannan tasha ta Abagwani. Allah ya biya musu dukkanin bukatunsu na alkhairi. Cikin karatunmu na Risala za mu tashi summa ya gasilu yadahu yumna salasan, sannan mutum zai wanke hannunsa na dama sau uku, au isnataini, ko kuma ya wanke sau biyu. Yufidu alaihal ma'a, yufidul ma'a alaiha, yana zuba ruwa akan hannu. Yayi magana akan sau uku ko sau biyu saboda kowanne hadisi ya zo a kansa. Akwai lokacin da aka ga manzon Allah yana yin sau uku, akwai lokacin da aka ga yana yi sau biyu. Sannan idan mutum ya zo wanke hannunsa na farko, ana buƙatar ko ina ya samu ruwa, ya sauke farilla. Wankewar da zai yi ta biyu da ta uku mustahabi ne. Kuskure ne zaka ji wasu suna cewa wankewar farko farilla, wankewa ta biyu sunna, wankewa ta uku mustahabi. Wannan kuskure ne. Wankewa ta farko ko ina ya samu farilla, wankewa ta biyun da ta ukun gaba ɗayansu mustahabi ne. Sannan in Allah ya taimake ka a wankewar gaba ta farko ko ina ya samu ruwa, yanzu ka samu farilla. Idan ka wanke na biyu da na uku kana da ladan mustahabi. Idan a wankewar farko akwai gurin da bai samu ruwa ba sai a na biyu, to yanzu na ukun shine ya zama mustahabi, na ɗaya da na biyu farilla ne. Idan a wankewarka ta farko wani guri bai samu ruwa ba, ka zo wankewa na biyu aka yi rashin sa'a bai samu ruwa ba sai a na uku sannan gurin ya samu ruwa, to yanzu duka ukun nan da ka yi farilla ne, baka da ladan mustahabi. Sai malam ya ce yufidu alai halma'a, yana zuba ruwa akan wannan gaba, waya arukuha biyadihi lisura, sai ya cuɗa gabar ya goga ta da hannunsa na hagu. Wa yukallilu asabi'a yadaihi ba'daha bi ba'din, yana tsatsefe ‘yan yatsun hannunsa sashi da sashi. A hannun hagu sai ya wanke hannun dama a irin wannan gurin, hannun dama sai ya wanke hannun hagu a irin wannan gurin. Saɓanin farkon alwala idan abu buɗaɗɗe ne, shi hannun hagu zai wanke na dama ne sau uku ba tare da an tsoma hannun a cikin ƙwaryar alwala ba. Hannun dama zai wanke hannun hagu sau uku ba tare da an tsoma hannu a cikin ƙwaryar alwala ba, sannan daga nan aka yi wa mutum izinin ya tsoma hannunsa a cikin ƙwaryar alwala. Sannan a wanke gaɓar hannu, da a ce mutum zai sa gwiwarsa ta hagu ya wanke gwiwar hannunsa ta dama, gwiwar hannunsa ta dama ta wanke gwiwar hannunsa ta hagu, malamai suka ce alwalar ma babu ita gaba ɗaya. Lalle ne sai hannu ne zai wanke wannan gwiwar. Summa ya gasilul yusra kazalika, sannan mutum zai wanke hannunsa na hagu kamar haka. Wa yablugu fihi ma bil gasli ila al mirfaqaini, yana isa a cikin wankewar, ma'ana bil gasli cikin wankewa, ilal mirfaqaini zuwa gwiwar hannu.
Yudkiluhuma fi gaslihi, yana shigar da gwiwar hannu cikin wankewa. Sannan duk inda ka ga gasala, gambaki, gainun da sinun da lamun, da Hausa muna cewa gambaki sin lam'ara ko? To a ƙa'ida a fiƙihu a ko'ina duk inda ka ga gainun ɗin nan an yi masa fataha, ana nufin wanke abu ne. Duk inda ka ga an yi masa rufu'a, to ana nufin wanka ne. Idan ka ga an samu akasi, to sai dai idan alƙalami, kuskuren alƙalami ya sa gurin wanka ya sa fataha, ko kuma gurin wanke abu ya sa rufu'a. Amma a ƙa'idar Larabcin duk inda ka ga rufu'a, in dai ba alƙalami ba ne ya yi kuskure, to wanka ake magana. Duk inda ka ga fataha kuma wanke abu ake nufi. Wa qad qila ilayhima haddul gasli, wa qad haƙiƙa ƙila aka ce haddul gasli, iyakar wankewa, ilaihima zuwa gwiwar hannu ne. Falaisa biwajibin idkaluhuma fihi, idkaluhuma fihi, shigar da gwiwar hannu cikin wankewa, laisa biwajibin, bai zama wajibi ba. Wa idkaluhuma fihi, sanya gwiwar hannu cikin wankewa, ahwadu, shine mafi kewayo, li zawali takallufi tahdidi, domin gusar da kallafawa kai iyakacewa. Rabin gwiwar shine ƙa'idar farilla. To sai aka ce ka shigar da gwiwar, amma shigar da gwiwar ba wajibi ba ne, saboda kar ka kallafa wa kanka cewa to yanzu na zo rabin ko ban zo ba, duk ran da aka samu akasi baka ƙaraso rabi ba, kaga alwala bata cika ba. Amma idan ka shigar da gwiwar hannu gaba ɗaya cikin wankewa, kaga babu shakku an samu wannan wajibi. Summa ya'khuzul ma'a, sannan sai mutum ya riƙi ruwa, biyadihi yumna, da hannunsa na dama, fayyufriguhu, sai ya zuba ruwan, ala baɗin yadihi yusra, a bisa cikin hannunsa na hagu. Summa yamsahu bihima ra'asahu, summa sannan yamsahu ra'asahu, sai ya shafi kansa, bihima, da hannayen. Me yasa? Ana neman lema, ana neman danshi. Shi yasa malam ya ce in ka ɗebo ruwan da hannun dama, sai ka zuba shi a hannunka na hagu. Duk inda kuma shafa za ka yi, ba buƙatar ɗebo ruwa ake yi ba, kawai lemar ake buƙata. Malam ya ce yabda'u, mutum yana farawa, min muqaddamihi, daga magabacin kansa, goshi kenan, min awwali manabiti sha'ari ra'asihi, daga farkon matsirar gashin kansa, ana nufin na sabo, gashin kansa nan na sabo. Asla'u, mai sanƙo, ba zai ce zai wanko can cikin kansa sai ya je jikin gashi ba. Agammu, mai yawan gashi wanda Allah ya yi masa baiwar gashi, ba zai ce shi kuma sai ya sauka ƙasa da goshi har iya wannan gashin ba. Sai malamai suka ce goshi dai da aka sani, matsirar gashin kai na sabo, daga nan ake fara shafa. Wa qad qarana adrafa asabi'i yadayhi, da haƙiƙa ƙarana ya gwama, adrafa asabi'i yadayhi, gefen ‘yan yatsunsa, ba'abaha bi ba'adin, sashi da sashi, ala ra'asihi, a bisa kansa. A gashi wannan yatsun su shiga wannan, shine ƙarana, ya gwama ‘yan yatsunsa. Sai malam ya ce waje ala ibhamaihi, ya sanya manyan yatsunsa na hannu, ala sudgaihi, a bisa kaikainiyarsa. In ka ji an ce sidugu, ma'ana tsakanin ido da kunne shine kaikainiya, shine sudugu. Summa yazhabu bi yadayhi, sannan sai ya tafiyar da hannayensa, masihan, yana mai shafa, ila ɗarafi sha'ari ra'asihi, zuwa gefen gashin kansa, mimma yali ƙafahu, Daga abin da yake bima ƙeyarsa. Summa yarudduhuma, sannan sai ya dawo da hannayen nasa, ila haisu bada'a, zuwa gurin da ya fara. Ma'ana lokacin da ya ɗauki shafa daga goshinsa ya je ƙeya, ba a buƙatar a sauka ƙasa da ƙeya ya zama wuya. Daga tudun ƙeyan nan sai a dawo zuwa goshi. Tafiyarsa zuwa ƙeya farilla ne, dawowarsa daga ƙeya zuwa goshi sunna ne. Wa ya'khudhu bi ibhamaihi khalfa uznaihi. Wa ya'khudhu, mutum yana riƙa, khalfa uznaihi, bayan kunnuwansa, bi ibhamaihi, da manyan yatsunsa na hannu, ila sudgaihi, zuwa kaikainiyarsa. Wannan a wajen shafar kunne kenan. Wa kaifa ma masaha ajza'ahu, sai malam ya ce ko yaya ma dai yayi shafar, ajza'ahu, ya isar masa, iza aw aba ra'asahu, idan ya game kansa. Amma wal awwalu ahsanu, sai shehu ya ce siffa ta farko ɗin nan ita ce ahsanu, mafi kyawu. A mazhabar Imamu Malik gaba ɗayan kai ake buƙatar a yi shafarsa, amma mazhabar Imamu Shafi'i ko da gashin kanka ƙwaya 10 ne ya samu ruwa ya wadatar. Walau adkala yadaihi fil ina'i, da a ce mutum ya sa yadaihi, hannayensa, fil ina'i, cikin ƙwaryar alwala, summa rafa'ahuma, sannan sai ya ɗaga hannayen, mabululataini, suna masu lema danshi, wa masaha bihima ra'asahu ajza'ahu. Wa masaha, sai ya shafi, ra'asahu, kansa, bihima, da hannayen, ajza'ahu, ya isar masa, kamar yadda malam ya faɗa a baya, in dai hannayensa suna da lema ya shafi kanta kowace fuska dai shafar kai yayi. Summa yufrigul ma'a, sannan sai ya zuba ruwa, ala sabbabataihi, a bisa manunansa, yatsa manunai, wa ibhamaihi, da kuma manyan yatsunsa. Wa in sha'a, idan ya so, gamasa zalika fil ma'i, sai ya dilmiya wannan ‘yan yatsun nasa a cikin ruwa. Summa yamsahu uznaihi, sannan sai ya shafi kunnuwansa, zahirahuma, bayan kunnuwan, wa baɗinahuma, da cikin kunnuwa akan sunna. Watamsahul mar'atu kama zakarna, ita mace tana yin shafan kanta kamar yadda muka ambata. Amma wala tamsahu, to haka yake, watamsahul mar'atu, mace tana shafa, kama zakarna, kamar yadda muka ambata. Watamsahu ala dalalaiha, za ta yi shafa ne a bisa tsorayen kitsanta. Wala tamsahu alal wiqayati, ba za ta yi shafa akan ɗan kwali ba ko dukkanin abin da zai kare wata ƙura da za ta shiga gashinta. Duk lokacin da ka ji malam mai risala yana magana da namiji, yana magana ne akan maza da mata. Yayin da ka ji ya koma kan mace, to a wannan gurin suna da bambanci da namiji. Sai ya ce wa tudkilu yadaiha, mace tana shigar da hannayenta, min tahati iqasi sha'riha, ƙarƙashin ƙullin gashin kanta, fi ruju'i yadaiha, cikin dawo da hannayenta, fil mashi, a cikin shafa. Wai ma'ana mace idan ta ɗauki shafa daga goshinta, za ta je ta sauka ƙasa da gashinta da ya sauka, sannan sai ta dawo ta bayan gashin. Idan kuma kitsonta ya zama kunya-kunya, da ta tafi da hannun nata a haka, to amma yanzu sai ta sakaɗo hannun a haka cikin wannan kwarin kunyar, sai ta dawo da shi. Da farko ta tafi akan gashinta, idan ta je gashin da ya sauka kuma Kaga bai zama kamar namiji ba, shi muka ce daga ƙeya sai ya dawo. To ita kuma za ta sauka har ƙarshen gashin, ta sake lankwaso da gashin. Idan ta wuto shi, to wannan kwarin kunyar kuma sai ta sakaɗo hannunta a cikin kwarin wannan ƙullin gashin. Amma da zai zama ƙananan kitso ta yi, to shi kenan shi ma ya zama kamar namiji. Idan ta je ta sauka ƙasa da gashin ta dawo, to za ta dawo da hannayenta ne santa ba tare da ta shigo kwarin ƙananan gashi ba. Summa ya gasilu rijilaihi, sannan sai mutum ya wanke ƙafafunsa, ya subbul ma'a, yana zuba ruwa, biyadihi yumna, da hannunsa na dama, ala rijlihi yumna, a bisa ƙafarsa ta dama, waya arukuha, yana cuɗa wannan ƙafar tasa, biyadihi yusra, da hannunsa na hagu. Ƙalilan ƙalilan, malam ya ce kaɗan kaɗan, yu'ibuha bizalika salasan, ana buƙatar ya game bizalika da wannan cuɗawa da yake yi, salasan, sau uku. A nan yawanci mutane sun saba da a wajen alwala kowace gaba a wanke ta sau uku, amma ƙafa ba sa damuwa da wankewa sau uku, kuma ita ma ƙafar sau uku ake wankewa. Sannan malam ya ce ƙalilan ƙalilan, yana magana akan wanda yake da ni'imar fata. Amma idan ya zamto a lokacin sanyi ne, sannan mutum ƙafarsa akwai kaushi ko akwai tsago, faso kenan, to wannan dole ne sai ya ɗan ƙarfafa, dan ana buƙatar ko ina ya samu ruwa. In aka samu akasi, wani guri bai samu ruwa ba, ya zama lam'a. Wa in sha'a, idan mutum ya so, kallala asabi'ahu fi zalika, ya tsatsefe ‘yan yatsun ƙafarsa. Wa in taraka fala haraja, idan ya bari bai tsatsefe ba ma babu laifi. Tsefe ‘yan yatsun hannu wajibi ne, amma malamai suka ce tsefe ‘yan yatsun ƙafa mustahabi ne. Sai mutum ya sa ƙaramin yatsansa in ya so ɗin kenan, sai ya tsatsefe tsakanin wannan yatsun nasa na ƙafa. Wannan yatsun hannu an ɗauke su a buɗe, saboda haka su wajibi ne. Ɗan yatsun ƙafa kuma an ɗauke su a ɗamfare, suna ɗamfare da juna. In ka tsefe ka samu ladan mustahabi, idan kuma baka tsefe ba ma alwalarka ta yi, dan ruwa zai shiga wannan kwarin da ake nema. Wata khalilu, sai malam ya ce amma tsetsefewa ɗin a ɗiyabu linnafsi, shine mafi daɗi ga rai. Idan ka tsefe ‘yan yatsunka na ƙafa, za ka fi samun nutsuwa, babu shakku alwalarka ta cika, hankalinka a kwance. Waya aruku aƙibaihi, mutum yana goga aƙibaihi, digadigansa, wa urqubaihi, da kuma agararsa. Idan an ce aƙibaihi, aƙibu mufradi ne, aƙibaihi ya kawo shi da tasniya. Shi ma wancan in an ce urqub mufradi ne, da ya ce urqubaihi ya kawo shi da tasniya. Saboda haka malam sai ya ce waya aruku aqibaihi, sai ya cuɗa asalin diga-diginsa, wa urqubaihi, da kuma agararsa. Wa ma la yakadu yudakiluhul ma'u, wa ma abinda alma'u ruwa, la yakadu yudakiluhu, baya kusantar ya shiga gurin, bisur'atin, da gaggawa, min jasawatin, daga kaushi, au shuquqin, ko kuma tsago shine faso, to falyubalig bil arki, ya kai matuƙa wajen gogawa, ma'asabbil ma'i, tare da zuba ruwa, biyadihi, da hannunsa. Fa innahu jaa al asaru, kasani hadisi ya zo, Bukhari da Muslim duk sun zo da wannan hadisi. Wailun, tsananin azaba ya tabbata, lil aqabi, daga digadigai. Ai kana jin sahibul aqibi kenan, ma'abocin digadigi. Ai ba iya digadigin in an ƙona shi shi kaɗai ne zai ji ba, a'a, shi ma'abocin digadigin shine zai ji wannan zafin. Minan nari, daga wuta. Sai malam ya ce wa aqibu shay'i, Kaga ƙarshen abu, ɗarafuhu gefensa, wa akhiruhu da ƙarshensa. Saboda haka dukkanin mai yin alwala ana buƙatar ya cuɗa, saboda idan aka samu akasi, wani guri bai samu ruwa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle wailun ɗin nan wani kwari ne a cikin wutar jahannama. Kaga shi a can ciki ma yake kenan, ba a waje-waje ba. Sau da yawa mutane sukan ɗauki wani abu kamar ƙarami. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana sun zo wucewa ta wata makabarta, manzon Allah ya shiga ya yi wa mutanen makabartan nan addu'a, sai ya ga wasu kaburbura guda biyu, sai ya karyi tsimagiyar dabino, sai ya tsaga ta biyu, sai ya kafa wa wannan kabarin guda ɗaya, sai ya kafa wa wannan kabarin guda ɗaya. Sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi, ya Rasulallahi, wannan kuma me ya faru yau mun ga kayi abin da baka taɓa yi ba? Sai ya ce, wa'annan kaburburan guda biyu ana yi musu azaba, kuma ba babban abu ba ne ya jawo ake yi musu azaba, ƙaramin abu ne. Wannan annamimi ne, yana ɗaukar magana daga nan ya kai nan. To kuma sannan ha'ilau sai wani ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. To ya aka yi wanda yake kabarinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake waje, makabarta ce da jama'a da yawa, ya san cewa waɗannan kaburbura guda biyu ana yi musu azaba? To saboda haka lam'a a wajen alwala takan kawo a yi wa mutum azaba gobe alƙiyama. Wajen kaushi da faso, idan mutum bai kai matuƙa wajen gogawa ko ina ya samu ruwa ba, wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaice shi akan cewa dukkanin wanda ake samun lam'a ko ake samun agararsa ko diga-diginsa ruwa bai wadata a gurin ba, babu makawa lalle za a yi masa azaba. To ina ga sai mu kwana akan wannan hadisi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Fatiha salatul Fatihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tashi.